بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين.
Abin da ya shafi kul ya ayyuhal kafirun sura ce wadda take Makkiya, ita ce sura ta 109, tana kunshe da ayoyi 6. An gane ko? Ubangiji ta ala ya buɗe ta cewa kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budun ma abadtum wala antum a'buduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Akwai surori guda biyar a cikin Alƙur'ani mai girma wanda duk sun fara da kul. Farko kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba. Na biyu kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Na uku kul huwa Allahu ahad. Na huɗu kul a'udhu bi rabbil falaq. Na biyar ba na biyar kul a'udhu bi rabbin nas. Ba su da shida, su kaɗai ne surorin da suka fara da kul a cikin duk Alƙur'ani mai girma. Kul ya ayyuhal kafirun hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, an gane ku, wanda ya karɓo daga Farwa ibn Nawfal, shi kuma ya karɓo daga mahaifinsa. Manzon Allah ya ce da shi Nawfal din, اقرأ قل يا أيها الكافرون ثم نم على خاتمتها فإنها براءة من الشرك. Yace in ka zo kwanciyar barci karanta qul ya ayyuhal kafirun, ƙarshen abin da za ka yi barci ya ɗauke ka ya zanto shi ne aya ta ƙarshe cikin kulliya ɗin, lakum dinukum waliya dini. Yace fa innaha bara'atun min shirk, domin barranta ce daga shirka. Wato kamar ka kulle yininka da jaddada tauhidi ga Ubangijinka. Wato kana mai cewa dukkan kafiran duniya lakum dinukum waliya dini, kaga bara'a cikakkiya ke. Ina fata an fahimta. Sannan ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana karanta Fatiha da kul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko cikin raka'o'in raka'atan al-fajr, a raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu ahad. An gane ko? Ya tabbata kuma wani lokacin a madadin su sai ya karanta Fatiha kadai. Ya tabbata kuma wata rana idan ya karanta Fatiha sai ya karanta qulu amanna billah وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. في سورة البقرة أركع تجد فاتحة قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Haka a cikin raka'o'i guda biyu na tawafi, ga wanda ya kammala tawafi zai raka'o'i guda biyu a wurin maqam Ibrahim. Raka'a ta farko Fatiha da kul ya ayyuhal kafirun, raka'a ta biyu Fatiha da kul huwallahu ahad. An gane ku? A taƙaice dai kul ya ayyuhal kafirun tana cikin surori waɗanda suke da matuƙar falala. Ubangiji ta ala ce kul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'bud wala ana a'budu ma abadtum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya din. Ba wata bakwar kalma a ciki da take buƙatar sharhi. Amma abin da malamai suke cewa shine an maimaita rashin bautar manzon Allah ga abin bautawar kafirai har sau uku, kamar yadda aka maimaita rashin bautar kafirai game da abin da manzon Allah ke bautawa har sau nawa? Har sau uku. Ina fata an fahimta. Misali, la a'budu ma ta'budun wala antum a'buduna ma a'budu wala ana a'budun ma abudtu. A'budu din da ya shafe shi Da kuma abiduna din da ya shafe su, idan ka bi an maimaita kowanne nasu ɗin so uku. Suka ce hikimar da ke cikin haka shine zamani guda uku ne. Ko dai zamanin da ya wuce kamar ɗazu, jiya, shekaran jiya, makon jiya, watan jiya, bara, bara wata, ba ya wuce ba. Ko wanda ake ciki shine yanzu ɗin nan da muke magana. Ko wanda zai zo nan gaba shine minti 2 masu zuwa, yini ɗaya mai zuwa, mako ɗaya mai zuwa, wata mai zuwa. Ina fata an fahimta. Zamani guda uku ne, ba na huɗu ko akwai huɗu babu. Ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo. To sai aka nuna da kowanne ko uku. Ma'ana a da jiya, ɗazu da jiya da shekaran jiya da makon jiya, manzon Allah bai bauta abin da suke bautawa ba. Su ɗin ma ba su bautawa abin da yake bautawa ba. A yau da ake magana yanzu ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta na ba. A gobe da jibi da gata ba zai bauta abin da kuke bautawa ba, kuma ba za ku bauta na ba. Haka ne kuma ta wani. Ku ji da gani, wani ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Wannan wani zamani ya fa? La a'budu ma ta'budun. La a'budu ma ta'budun. Ya shafi nan gaba kenan. Gaskiya ne, ya shafi nan gaba kenan. Ka san idan kana so ka jarraba ma'luma sun mutu, idan yake kaza sai ka ce in, to in yana tabbata ce haka ne. Amma idan ka ce in sai kuma ya canja, ma'ana da ma ka aiki ne. Ina fatan kun fahimta. La a'budu ma ta'budun a gobe da jibi da gata. Wala antum abiduna ma a'budu a wasu kenan a yanzu. Wala ana abidun ma abattum yanzu kenan a jiya. Dan ya ce abattum ba su ilimi ba ne ba, a jiya kenan. An gane ko? Idan ka ce me yasa wala antum abiduna ma a'budu ya zanto yanzu, wato saboda shi lafazin abiduna ismul fa'il ne, shi kuma ismul fa'il ya halatta ya nuna abin da ya faru jiya, ya halatta ya nuna abin da ya faru yanzu, ya halatta ya nuna abin da zai faru nan gaba. Ko da yake su auren kofiyuna don mazhabin mutanen Kufa cikin malaman nahawu suna ganin ya dullu alal madi ne kaulan wahida, amma basriyawa ba ke da wannan ba. Ita muna tare da basriyawa a wannan babu, a wani babu ko muna tare da yan Kufa. Ina jin ma'anar ta fito ba sai an ji ta kalma kalma ba. A taƙaice dai kaga wannan abin da ke nuna wa wato iyakacin abin da ake kira alwala wal bara, aqida ta alwala wal bara, ya kasance mummunai sun barranta daga kafirai, sun barranta daga kafircin kafirai. Shi kafiri za ka barranta daga bautar da yake yi, ka hau kujerar naki ba ka yarda da ita a cikin zuciyarka ba, kuma ba za ka goyi bayan ta ba, kuma shi kansa ba ka yarda ba da abin da yake yi in na bauta. Dole sai an samu tamamul muqatala, cikakkiyar rabuwa, don abin da ke haɗa mutane su zama ɗaya shine kalmar shahada. An gane ko? Abin da kuma ke rarraba mutane shine aqida. In aqida ta rabu, ko da akwai auratayya an rabu da juna kenan, ko da akwai haifayya an rabu da juna kenan, ko da akwai dangantaka da uwantaka an rabu da juna kenan. Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa ya bunayya kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, sayyidi ta'awi ila jabalin ya'ti min al-ma'. Annabi Nuhu ya ce la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Allah ya ce wa ala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru wa stawat ala al-judi wa qila bu'dan lil-qawmi adh-dhalimin. Fa'ilan nan mai faru wa nada Nuhu rabb da annabi Nuhu da an halaka da ɗansa an durme da shi cikin ruwa, sai ya kira da babban murya, rabbi inna bini min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Kai ne mafi hukunci masu hukunci. Da Allah ya masa da martani cewa ya Nuhu innahu laysa min ahlik innahu amalun ghayru salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'iduka an takuna min al-jahilin. Qala rabbi inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilmun wa illa taghfir li wa tarhamni akun min al-khasirin. A taƙaice dai aqida ta alwala wal bara tabbatacciya ce cikin musulunci. Musulmi zai goyi bayan addinin musulunci Da so musulmai yan uwansa, ya so musulunci, ya so ko musulmai din, ko da bambancin yare ya raba su, ko da launin fata ya raba su, ko da kasa ta raba su. An gane ko? Kuma zai ki kafirci da kafirai, ko da gari ya haɗa su, ko da uwa da uba sun haɗa su, ko da launin fata ya haɗa su. In ba a yi wannan ba, to su kafirai a wannan ka'ida suke rayuwa. Wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Sashen kuma taimaka sashi da duk inda kafirai suke. Ta iya yin rigima tsakanin su da juna, amma in ɗaya ɓangaren zai yaƙi musulmi, to sun yi da su taimaka wa wancan ɗaya ɓangaren ya yaƙi musulunci, in an gama su koma rigima su rigima. Haka Allah ya sa ka'ida ce a tsakanin su haka. Ba'dhum awliya'u ba'd. Sai kuma Allah ya tafi da cewa illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In ba ku yi wannan ba, za a samu fitina a ban kasa mai girma tare da fasadi. Za a samu fitina da fasadi mai girma a ban kasa. Yau ko fasadin da yake faruwa ke. Musulman Afghanistan, dukkan duniyar musulunci ta wace musu baya, musamman shugabanni da gwamnatoci. Ko ba haka ba? Da haka sai kafirai suka yi ƙungiyar kawance ƙarƙashin Amerika da goyon bayan Ingila da sauran ƙasashen Turai da kuma masu rauni daga cikin ƙasashen musulmai, aka haɗu ake fasadin da ake yi wa Afghanistan. Da kun fitnatin fil ardi in kenan wa fasadun kabir. Duk da haka Amerika ba za ta iya yakar ɗan Taliban ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, ba kuma za ta iya yakar ɗan tanzimul Qa'ida ta ci nasara a kansu ba ita kaɗai, har sai ta kai waɗansu musulmai da ba su san manufa a cikin rayuwa ba. Yau Amerika tana amfani da sojojin ƙasa ne waɗanda suke na musulmi, yan Northern Alliance da kuma yan Western Alliance. Yau an samu yan Western Alliance a cikin su, wanda suna kawance don saboda yakar Osama bin Laden da mataimakansa da menene ɗinsu. Kaga kamata ya su yawa su yaƙi Amerika don ita ce abokin adawa ta su gaba ɗaya. Sun fi kusa tsakanin su da waɗancan, ko da bambancin siyasa ya raba su, ko ɓangaren wannan ɗan arewa ne, wannan ɗan kudu a cikin ƙasa ya raba su, ko wannan ɗan ƙabilar Uzbek ne, wancan ɗan ƙabilar Tajikistan ne, wancan kuma ɗan ƙabilar Boston ne. Duk wannan ba shi ne matsala ba, tunda da addini ya haɗa su da ya kamata su fahimci wannan. Wannan darasi ne ga sauran dukkan musulmi a ko'ina suke na duniya. Amerika za ta iya neman goyon bayan 'yan Northern Alliance da 'yan Eastern Alliance da kuma duk kuma su waye don a karya Taliban, a karya 'yan tanzimul Qa'ida. Bayan an gama da su kuma sai ta zo ta yaki waɗannan. Abu ne mai sauƙi a wurin Amerika. Kuma ba za mu fahimta. Dan babban abin da Amerika take so ta je ta kai makamai ta girke a wajen, da kuma kai sojoji ta yi base inda na soja a wajen. Kaga a nan sai ya zama masa da sauƙi kai hari da nukiliya ɗin Pakistan a rusa. Ko ita ta yi ko ta leki a turin ta ba Isra'ila, Isra'ila ta yi. Sannan kuma zai zama mai sauƙi a kai ta kai hari ga makaman Iran. Duk wannan mai sauƙi ne gare ta. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta daƙile sojojin neman ƴanci da yankin Jammu da Kashmir a India. Manufofi da yawa Amurka take so ta cimma. Sannan zai zama mai sauƙi a gare ta abin da Rasha ta yi shekaru sama da 50 tana so ta yi, shi ne samun ta yi influencing a cikin Afghanistan. Yau Amerika ta zo ta sami cikin abin da bai kai wata shida ba. Da dai manufofi masu tarin yawa, Allah ya tsare mu. Duk abin da muke so in ce, abin da ya buɗe ƙofa aka samu wannan shine mai rashin aqida ta alwala wal bara'i tsakanin mu musulmi. Inda akwai aqidar lakum dinukum waliya dini, da Amerika ba za ta samu wannan damar ba.